Masu kallon wannan faifai, Allah ya sake bani dama ta zantawa da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalci na Najeriya. Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, akwai tambayoyi da nake son insha Allah na ma guda biyu ko uku in Allah ya yarda.
To Allah bani ku amsa.
Eh, ga nan insha Allah wannan shekarar ita ce ta harkar siyasa kafin zaɓe in Allah ya yarda ranar 23 ga watan Fabrairun baɗi. Ga 'yan takara nan sun fara fitowa, musamman ma a jam'iyyar APC mai mulki. Alhaji Abdulkarim, ya kake ganin waɗanda suka fara fitowa ɗin nan ne? Shin wannan ina nuna jam'iyyar APC ta kama hanyar zarcewa da mulki ko kuma akwai wani abu da kake hangowa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato, Allah shi ya san abin da ke nufi da kasancewar mu a irin wannan yanayi da muke ciki a Najeriya. Amma kamar yadda na sha faɗa, daman tun farkon farawa ba magana wata jam'iyya ko dimokuraɗiyya a Najeriya tun daga 1999, tunda kowa san yadda aka fara abin kafin zo in bayani a kai. Kuma jaza'i ne Allah yake nuna waɗanda suka zalunci bayansa cewa ga wani yanayi ya zo wanda in ma mutum bai imani da Allah ba to zai gane kuransa. Saboda in jaza'i ya kawo mutane sai su rinka tona kansu asiri da kansu. Duk abin da ake yi na tonan sili, na tonan asiri, ba wanda bai bayyana ba daga azzaluman shugabanni a ƙasar nan da na da da na yanzu da wani suke ƙoƙarin su zama. Saboda haka ko da yaushe ya kamata kowa ma ya sani, wanda imanta ya tuna cewa mulki fa ana yin sa ne akan abubuwa guda biyar: kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na kowa da kowa, ɗan ƙasa da baƙi mazauna ƙasar da kuma ma shigowa su fita a cikin ƙasar. Wani ake yi a Najeriya a yanzu? Wa za ka riƙe ka ce ba shi ne da laifi ba ko shi ba shi da laifi? Tun da aka fara mulkin nan, wa ka taɓa ji ya ce saboda ya ka ƙazanta ta wuce tunaninsa ya fita? Sai dai wanda aka kora saboda in bai iya taka rawar ba. Kuma irin abin da aka yi a kan Buhari, ai wani matsala ce ta cewa an shiga wani mummunan yanayi a baya, kuma aka tuna da cewa shi ya taɓa yin mulki na wata 20 lokacin ina soja. Ya kasance taka rawa da ake ganin ba a san ta ba da a baya. Duk wani ke jin ya isa da mulki ko da kuɗi ko da jin sarauta ko da malanta ko ma da menene, aka nuna masa gwamnati ta fi ƙarfinsa. Aka riƙa sarrafa kowa, aka kowa irin abin da ya dace da shi na daga adalci. In ya zama a zalimi a nuna masa bai isa ba, aka kwato abin da ya zalunci mutane don a basu. Hatta masu shigo da abinci su yi ɓoye, ake cewa holding, aka rinka balle su tantuna, ana fito da abincin ana sayarwa akan farashi mafi sauƙi, ana ba su kuɗin su gwargwadon yadda za a tabbata sun ɗan samu riba. Amma ya abin yake a yanzu? A irin wani yanayi da na gaya maka, abubuwa guda biyar da suka kallafa akan gwamnati na kare rayuwa da lafiya da dukiya da mutunci da addini na kowane ɗan ƙasa. Aka zo ga gwamnati da soja da 'yan sanda da SSS da NIA da custom da immigration da civil defense da duk abin da kira jami'an tsaro, amma kuma tsageru sun fi ƙarfinta. Saboda ga wace ce gwamnatin kuma? Ai kana maganar gwamnati sai dai ka ce 'yan Boko Haram da 'yan kidnapping da 'yan bindigar daji su ne masu mulki a yanzu. Idan su gwamnati na ganin cewa traditionally sun fi ƙarfin mutanen ƙasar, to su kuma wannan sun fi ƙarfinsu. In ba ka me dalilin za a ce kana da duk wayannan, duk kuɗin ƙasar nan yana hannun masu mulki, duk jami'an tsaro suna hannun masu mulki, amma kuma a ce kuma shi ke rasa sun fi ƙarfinsu? To wace gwamnati kuma kake waye? Yaushe za ka wani zaɓe? Zaɓe mai za ka yi? Ai magana ce ɗamsul basira ce, Allah ne toshe musu basira. Duk abin da wanda ita taɓa riƙe kowane irin mukami a Najeriya zai ce maka zai yi nan gaba da sunan siyasa ko da sunan mulki, hankali ma bai kamata ya ɗauka cewa wannan daga yake ba.
In ba ka ba yanzu ake cin wanda shi ba a cikin ƙasa yake bai san abin da yake faruwa ba. Yanzu ka gaya min da wanda dalili za a ce an sami gwamnoni suna cewa mutane kowa ya ɗauki makami. Kai ka ɗauki kuɗin su kenan ka riƙe ka ce kuma wanda bai da kuɗi to a ina samu kan ba da kuɗin shi ya kwana da yunwa a kan titi, a bakin hanya, a tashar mota. Ya rasa cin yau ballanta na gobe. Ka ce je ya siyi bindiga ya kare kansa, to kai kuma ka yi masa me? Me amfanin gwamna? Me amfanin mulkin? Ƙasar da aka sami Sufeto Janar 'yan sanda aka sa masa sarƙa a wuya da hannu da ƙafa, aka ja shi a ƙasa, aka jefa shi a bakan mota, aka kai shi kotu, aka ɗaure shi akan ɓarawo ne shi. Aka samu alƙalin alƙalai da alƙalin kotun ƙoli ɓarayi. Shi da kansa Buhari yake cewa ga wani alƙali an sami shi da fasfuna guda huɗu da kuɗaɗen waje da dala da euro da pounds har da baiwa Allah naira. To shi kenan magana kawai gwamnati for our information, wani irin matakai aka ɗauka a kansu? Ba har da kan zuwan safa izo ice sai da ifara mulkin nan idatse kuɗin da ake ɗiba daga gwamnati ake gina gonar Obasanjo da labirari ɗinsa. To inda kuɗin gwamnati aka gina na waye kuma kenan yanzu har a sa wa library presidential library? Saboda Allah, me amfanin wannan mulkin? Yanzu me ake jira a ce mutane su yi in ba mulkin tsakaninsu da Obasanjo, tsakaninsu duk wani ɓarawo? Kuma an sami ministocin shari'a ɓarayi, an samu shugaban kastam ɓarawo. To kuma wai ina za a je ne ne? Duk wanda ka sani ya biyo bayan wa'ancan abu diddigi tsakanin sojojin da 'yan sandan da SSS ɗin da NIA da custom da immigration da civil defense ɗin, duk abu diddigi a game suka mallaka, yaya aka yi suka same shi, wani irin mulki ake yi, wace ƙasa muke koyi da ita? Haka America suke ko ka Ingila suka yi ko China da aka ɗauko yanzu aka danka mata ƙasar take ɗiba abin da ta ga dama, ita haka take yi yanzu. A shugabannin sun su irin wannan abin da ake su kwana lafiya ko su waye su. Saboda haka kowa ya saurara ya ga abin da ya same shi sakamakon irin azabtar da bayan Allah suka bari aka yi ko kuma suka yi kai tsaye. Amma zancen ka ce wai za a yi wani abu a siyasance ko wani abu, na sha ba da misali, ni da nake maka magana ɗin nan, a 1983 na shiga takara ta in zama sanata a Kano Central Senatorial District, sannan ana Kano da Jigawa. Hukumar zaɓe sai ta tura ni kotu da SSS da police, aka yi mun binciken gwagwa, aka ce ni Abdulkarim Ɗayyabu Zage ban taɓa yin kowane irin laifi ba, na cancanta in shiga kowace irin takara in zama komai a Najeriya. Sannan aka buga mun samfi a hukumar zaɓe ɗin nan, tarihin rakon ɗin duk ina gurin hukumar zaɓen, ina gurin SS ɗin, ina gurin police ɗin, ina gurin kotun a Kano. Ni kuma ina takardar a hannuna. Amma aka zo aka fito mana da ɗan kurkuku da aka ɗaure shi rai da rai. Ɗan kurkuku an kai shi kotu, an masa hukunci, an ɗaure shi rai da rai, a fito shi ya zama shugaban ƙasa. Irin waccan hukumar zaɓen ce? Irin wa'ancan SS ɗin ne? Irin wa'ancan police ɗin ne? Irin waccan kotun ce? Kuma yanzu a kotunan musulunci a Kaduna an sami alƙalan kotun musulunci sun sace kuɗin marayu miliyan 12. To ga Kano ma alƙalan kotun musulunci sun sace fiye da dala miliyan 1000. To kuma ina mai tsamitin ƙaho kuma da shi? Idan annabi ya ce da mu musulmi ɗan uwan musulmi ne, jirin musulmi da dukiyar musulmi haramun ne a gurin musulmi. To ga musulmi ya sace mana dukiya kuma ya kashe mu ko ya bari a kashe mu. To ina za mu je kuma? Saboda haka zaman ba siyasa aka zo yi ba, na sha faɗo wannan, na ga tun ana farkon zaɓen nan an kawo International Observers Office ina a Beirut Road da ambassadan Switzerland da na France da na Germany da Hama Ahmadu ina Prime Minister a Niger, su biyar sun kai ƙarfe 10 dare kofi. Na ga musu ba siyasa ake ba, na ga musu hujjoji na, kuma suka tambaye ni me yasa nake abu nan, nuna musu ga dalili. Saboda an tsantsare ni a lokacin ma sai da Sani Abacha ya mutu aka sake ni kwana 2 a tsakani, aka gayyace ni zo in taimaka ba shawarar za a yi, har aka zo aka kirkiro siyasa. Sai da muka yi nisa muka gane ashe ma wato wani Camouflage ne, tsari ne aka yi kawai ake so amfani da intellectuality namu. Aka zo aka fito da irin wannan abubuwan. By which time in na zo na ce ma na bauɗe, to duk wani abu da ya taso na hatsaniya sai a ganin dama ni an san da cijewa da dagewa da rigima akan azzaluman shugabanni barayi fajirai yan ƙungiyar asiri a Najeriya. Ne shiru na bisa hankali, kuma gashi komai ya bayyana a fili. An yi walƙiya tsara kowa ta fito fili, kowa ya gani. An yi yunwa halin kowa ya fito. Ka gaya mu wace irin ƙasa ce in dai mutane masu hankali, masu ilimi, masu imani za su bari a riƙa ɗiban dukiyarsu ana ɓoyewa a ramin masai? Ina kuɗi za su zagaya? Ina maganar musulunci za a yi zakka? Ina maganar gwamnati za a ba da haraji? Sai dai a samu mai ɗata da yalo da karas a kan titi a ce ya ba da haraji. Amma ga mutum ya ɓoye miliyan dubunne na dala a ramin kashi, wasu a silin, wasu a tankin ruwa, wa'insu a gonaki, wa'insu a makabarta. Kuma ga jankunan barayi nan sun yi rasa ta kowace ma'aikata yanzu. Ka gaya min, be honest and tell me. Buhari lokacin da ya zo a wancan mulki, kafin ma ya zo mulkin, ya taɓa yin ministan mai ƙasa da shekara 3. Shi a ƙarƙashinsa, a ƙarƙashin ministry ɗinsa aka gina matatun mai guda uku ɗirka ɗirka a Najeriya. Sababbin hul har da ta Kaduna. Sannan yanzu a zo a ce ya shekara 5 ko 6 ko fiye ina shugaban ƙasa, kuma shi da shugaban mai, babban minista na mai. Amma a ce daidai da gyaran ta matatan mai ya gagara, sai an shigo da mai don a biya wani abu da ke kira wai subsidy. To wa ake tallafawa? Barayi ne suke tallafa masu kaya ko masu kaya ne suke tallafa barayi? Muna da mai a Najeriya, muna haƙo ganga miliyan 2,500,000 da miliyan da rabi. Muna tace mai kusan rabin miliyan saboda muna da matatu ɗirka ɗirka guda huɗu. Amma a zo a durƙusar da wannan abubuwa sai an shigo da mai tatacce. Duk wannan by products ɗin da muke da su a basa a can, siyo sai mun sake siyowa. Ga kuɗin da ƙone kaiwa, ga kuɗin tacewa mai tsada a can, ga kuɗin da ƙone na da shi kuma ta duk sai talaka ya biya, ga rusa darajar naira. A kai ma ka san ba gwamnati muka zo yi ba, wani abu aka zo yi mai kama da wasan gauta. Saboda haka in akwai masu hankali, masu ilimi, masu imani, masu mutunci, masu tsoron Allah, masu tausayin bayan Allah, to ga lokaci ya su zo mu tattari mu haɗu ina mu ina mu su zo mu je mu ƙwaci kanmu daga zalunci da sata da cin rashawa da cin hanci da kisa da fyaɗe da garkuwa da mutane.
Yawwa, Alhaji Abdulkarim, in haka ne, ɗazu na ma tambaya, menene wani sharhi za ka yi kan waɗannan waɗanda suka fara fitowa da suke son gadon kujerar shugaba Buhari a jam'iyyar APC?
Ai bayyana ce cewa Allah tura su za su so suna cewa gashi sun yi sata barayi. Tunda da a lokacin da suke ɓatarwa yanzu da suna da shi, waye zai ce maka ubansa ya mutu amma masa irin wannan ƙazamar dukiyar? In ya ce ubansa ne ya mutu saciwa ya gaji wannan ƙazamar dukiyar, ɗiga mana waye uban nasa. Mu je mu bincika mu ga uban nasa kafin ya mutu ya da wannan dukiyar. In ma ina da ita, shi kaɗai da ɗan uban nasa. Idan akwai wasu ƴaƴan uban nasa su ma suna da irin wannan ƙazamar dukiyar, in ba su da ita shi ya aka yi samu. Ai magana ce na cewa kowa yanzu agent ne na Yahuda da Nasarar sauran ƙazaman mutane na duniya. Za a zo a siyi mutuncin mutane masu raunin imani daga kuɗin da ba a san da aka same su ba, don kawai kai ba da kai a yadda a ji a ci gaba da cutar da kai da cutar da kowa naka. Saboda haka idan mutane suka gane, to yanzu lokaci ne na buɗe makarantar koyon siyasa da makarantar yin adalci a musulunce, a addinance, a siyasance.
Yau wato in haka ne, Alhaji Abdulkarim, watakila ba za ka rasa jin abin da marigayi Sheikh Albani Zaria ya taɓa faɗa cewa aƙalla da yin shugaba Buhari ya zama shugaban Najeriya, ɓarna ta tsaya ko ɓarna ta tsaya, a samu a tsayar da ɓarnar. Amma yadda kake maganar nan cewa wasu mutane masu son gadonsa kamar suna da matsala, ya nuna ɓarnar ko an tsayar ba ta shafe su ba kenan.
Ah, to ai abu ne wanda ya fito a fili, kowa ma ya masa wani kyakkyawan tsammani. Ai kaga Albani, kaga ba shi da rai yanzu. Wajen shekaru ne da mutuwar sai yanzu. Amma ganin da kowa yi masa shigin iri na irinsa, cewa za a kwatanta, amma daga zuwansa ma shi akan kansa ma tukunna daga shigarsa gidan mulkin, ika mu da rashin lafiya, aka ce wani guba aka sa masa A na'ura mai sanyaya ɗaki, air condition, ta harbe shi, ya shiga wannan rashin lafiya kamar ya mutu. Aƙalla ya je zuwa neman magani a Ingila kai sau huɗu, a na uku ma sai da kwana 105 kafin ya dawo, wata 3 da rabi. Amma har yanzu aka ce maka da aka kama akan wannan laifin. Wani irin hukunci aka yi musu da suka yi wa shugaban ƙasa mai cikakken iko zaɓaɓɓe na siyasa wurin hula a kan irin wannan abin da aka yi masa? To kuma waye wani haka za mu zuba ido shikenan, kowa ya ga banza ta faɗi, shikenan za a zo kashe kowa da kowa. In yi so kowa shi kundin bala, in ma za a kashe shi za a sa masa guba, shi ya da amma isata in cuta ƴaƴansa, a yi biki, a yi sharholiya, ƴaƴan ministoci haka, ƴaƴan gwamnoni haka, ƴaƴan talakawa a yi ta kashe su, a yi ta musu fyaɗe, a yi ta kidnapping ɗinsu, a yi ta neman kuɗin fansa, gona ma ta gagara girbewa. To sai me kuma? Rini ya mutu, jima ta mutu, zaƙa ta mutu, zaƙa ta mutu, noma ya mutu, kiwo ya mutu, kuma a ƙarin kan masu shi ana kashe su. To wani irin mulki ne wannan? Allah ya kiyaye, ai gara babu da wannan mulkin da akwai, da a ce akwai shi, saboda in ka san ba ka da wani tsare maka rayuwarka da lafiyarka da mutuncinka da addininka da dukiyarka, sai ku haɗu iku iku masu fahimta iri ɗaya, ku raba kanku ayyuka na kare junanku da junanku. Amma ba wani zai sace muku dukiya kuma ya riƙa kashe ko ya ɗaure gindi a kashe ku, ko kuma ya zuba ido a taimako ta'annati iri daban-daban, har da fajirci da fyaɗe da kisa da kowane irin abu na saɓon Allah, wanda kuma kowa ya sani ƙarara cewa Ubangiji Subhanahu ta'ala shi ce kada ma a kusanci zina. Zinan nan ita ce neman mata, luwaɗi, maɗigo. Kuma annabi ya gaya mana a fassarance cewa matuƙar al'umman nan ta samu kenan muna yaɗa zina, shine luwaɗi da maɗigo da neman mata, to Allah zai saukar da annoban mutuwa. To kuma wace irin annoban mutuwa muke so mu gani bacin wacce muke gani a yanzu? Kuma an daina luwaɗin, an daina maɗigon, an daina yin tsinar ta neman mata, an daina kashe 'yan jira-jirai. Wani irin ɓarna ce ba a yi? To me amfanin kotu da alƙalai da kurkuku da jami'an tsaro da kuma hukuncin da aka ce a riƙa yi, da na kisa, da na ratayewa, da na harbewa, da na yanke hannu, da na ɗaure rai da rai, da na duk kowane irin nau'i na yanayin hukunci? To wani irin mulki da za a ce babu hukunci? Duk mulkin da ba hukunci, ai kaga an koma yanayin jahiliya kenan. Ko dabbobi ai suna zaki, ko a giwaye ana toron giwa. To kuma mu ne za mu zauna a wani sakaka shi kenan, sai abin da gada maka da mu kawai, sai ana mana izgilanci. ‘Ya'yan shugaban ƙasa da ‘ya'yan gwamnoni da ‘ya'yan ministoci su riƙa sharholiya a jiragen sama. Kusan kowane gwamna ya mallaki private jet. Sauran mutane suna yawo kafar su, wasu ko takalmi babu. ‘Yan mutane duk wanda kake surutun cewa ma almajirai, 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 wa ke fasa almajiranci? Iyayensu ka jefa a cikin hukumar musiba da bala'i na talauci da cututtuka da zalunci. Ka raba su duk abin da suka saba da shi na rayuwarsu ta aiki, ta sana'a. Suka tsiyace, ba su da cinyo, ba su na gobe, ba su da za su riƙe 'ya'yan nasu. Kuma sannan ka rinka cewa wai sun cika gari, sun ci, to ya cika musu garin? Saboda haka magana ce na duk abin da za a yi a cikin wani shekarar, sai yadda duk za a yi sai an zo an yi zube ban ƙwararka. A fito da komai akan faifai. Duk wani irin kowane irin mukami a kowace jam'iyya a fito da shi a bayyane, a yi masa public judgment. Ko da ya zama dole a yi gwamnati riƙon ƙwarya ƙarƙashin shugabancin alƙalin alƙalan Najeriya na yanzu. Shi ma in an san yana da tabo a cire shi a sani kusa da shi har a zo kan wanda aka san tsarkakke ne. Kamar yadda aka tura na je kotu da SSS da police aka yi binciken kwakwaf, kowa ma ya masa binciken kwakwaf. Haka duk wani zama memba na gwamnatin za a zo a bi kadin duk abin da ya faru tun daga lokacin da aka yi Buhari juyin mulki a 1985 zuwa lokacin da ke mulki a yanzu a 2022, a tabbatar duk abin da kowa ya an bankaɗo shi, duk abin da kowa ya sata an kwato shi gida da waje, duk irin hukuncin da ya kamata a yi kowa na harbewa da na ratayewa da na yanke hannu da na ɗaure da rai da ma kowane irin yanayi a tabbatar an yi. Sannan a zo a yi tunanin wace irin jam'iyya za a fara ita, wace irin hukumar zaɓe za a kafa.
Yawwa, wato Alhaji Abdulkarim ya nuna dai baka goyon bayan kai tsaye a je ga shirya zaɓe yadda aka saba, sai an ɗau wani mataki.
Ai ba wani mataki ma, ai zancen wai ai wani zaɓe, ai yaudar kai ne kawai, suna yaudarar juna mutane ne kawai. Ai yanzu duk wanda ka sani camouflage ne, wato ka san na sani ne, kowa ya san ɓarna kowa.
Kowa yana tuna shi Buhari ai zuwa idan zai kama wanda suka yi masa sata ko suka yi masa juyin mulki da sauran wanda suka yi cutar da mutane a ƙasar nan. To ya zo tar ƴan uwan nasa aka kewa shi da su ko ya kewa kansa da su, su ma ga irin nasu laifin tun daga rushewar bankuna ga sauran sace-sace iri daban-daban. Saboda kawai idan suna tuna musu ko ku yi mana shiru ko kuma mu tona ku, duk a yi mana duk abin da zai faru faru. To yanzu duk abin da zai faru zai faru. Dan ba bin ra'ayi zalunci ɗore, tunda Allah ne ya ce ya haramta kan zalunci, kuma ya umarce ya ce mu kada mu yi, kuma ya ce mulki nasa ne, ina ba da shi ga wanda ya ga dama ya karɓe lokacin da ya ga dama. Ikan bar shi daɗe a hannun adali ko da ba musulmi ba ne. Ika gaggauta karɓe shi ya firge shi daga hannun azzalimi ko da ya ce ya yi imani. Zancen ka ce wani wai ina ganin dan shi ba ɓarawo ba ne amma ya bari an ci sata, ka ce ba shi da laifi? To yanzu in aka ka bari aka je aka yi wa matarka ciki za ka ce ba ɗanka ba ne?
Alhaji Abdulkarim, wannan ya nuna tun da ɗazu ka ce ko da zai kai ga a ba da ƙasar ga babban alƙali ne a bayar saboda a yi gyare-gyare.
Ai dole ne.
To in haka ne ya nuna baka da ƙwarin gwiwa kan shugaba mai mulki, shugaba Muhammadu Buhari kenan ya gudanar da wannan aiki.
Ai shi ma ba shi da ƙarfin gwiwa. An yi da ƙarfin gwiwa, ai ba haka aka kawo shi zo ya zauna saroro duk kawai sai dai abin da ɗan uwansa ya kawo masa akan dole ya sa hannu ba. Ba haka aka san Buhari ba. Ai shi ma ba shi da ƙarfin gwiwa. Wasu ƙarfin gwiwa ce da Buhari yanzu ko magana yake ka san ba shi ba ne. Wa'insu ma ai Abacha suke ma wani daga Sudan, Jibrin ko wani abu. To ni da san shi din ne, amma kuma na san ba irin yadda yake a da ba. Kuma kowa ya san haka. Ko ba yadda ka ce za ka hana mutane su zage shi ko su la'ance shi ko su ɓace shi a kan suna ganin da ba haka suke tsammani ba, kuma yanzu suke ganin haka.
Alhaji Abdulkarim, watakila kana daga masu tunanin yadda ya yi aiki lokacin yana soja ya zama daidai da yadda yake aiki yanzu yana farar hula.
To ai magana ce a lokacin da ya mulkin nan, ni kai na ina ɗaya daga cikin mutane bakwai da muka tsara masa harkokin masana'antu saboda kasancewa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adai da ayyukan noma na jihar Kano, wacce yake ita ce cibiyar kasuwanci na Afirka ta Yamma. Ya kasance bacin mun kawo masa yi mana alƙawarin zai aiwatar, wanda da ya aiwatar da duk ƙasar nan yanzu ba abin da za ka nema daga kowace ƙasa, musamman irin su China, Hong Kong, Japan, India da makamantan irinsu. Sai dai mu wata ta ƙasanmu da kanmu kuma mu riƙa fitar da rara muna samun kuɗin musaya ƙari akan na mai. Ya kasance aka yi masa juyin mulki kafin iga ga aiwatarwa. Kuma da Allah ya kaddara wannan karɓa sun aiwatar da ko rigingimin da kake ji na yi da ban yi su ba. Tunda duk rigimar da ke ba akan kaina nake yi ba, akan al'ummata da ƙasata nake yi. Ni ɗan Najeriya ne can ni. Kuma kowa ya san a masu mulkin ma akwai wanda suke ba a san usulinsu ba. Yanzu a jihar Kano 'yan ƙabilu ne daban-daban da 'yan bendal da 'yan babur da 'yan ina da 'yan jihohi daban-daban suka mamaye mulkin zai so su za su ta fafi ciwo akan mulkin nan. To wani irin mutane ne mu? Ni ɗan cikin birnin Kano ne, kewayen Fadala. Kakana da kakannina na uba da kowannen mu duk a cikin birnin Kano aka haifi mutum daga mahaifina zuwa mahaifiyata. To duk irin wannan abubuwa ne wanda ke duk mai kishin asalinsa ba zai taɓa zuba ido ice duk abin da ake yi daidai ne kuma ya ba a kan daidai ɗin ba. Bacin ya san ba daidai ba ne kuma ya san in ya shiru shi ma Allah sai ya kama shi. Tunda da Allah ya hana a yi abubuwa na saɓansa, annabi ya gaya mana mutukan mun ga ana yi mu hana. In ba mu da ƙarfin hanawa shine mulki, to mu hana da baki. Sai mu zama masu raunin imani za mu ci a zuci. Allah ya kiyashe ni taɓewa in zama mai raunin imani. In dai ɗalibai a Afghanistan za su manta da malamai, Taliban su karɓi mulki su tafi da shi fiye da kowace ƙasa a duniya. Why not Nigeria? Ko zan mutu sai na yi rigimar da duk abin da za a yi tsakaina da kowane azzalimi ɓarawo, fadili ɗan ƙungiya asiri, ko mai matsayinsu a Najeriya, ko malami ko basarake ko mai kuɗi ballantana mai mulki ɓarawo.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, a ƙarshe na wannan zantawar, menene saƙonka in haka ne ga shugaba Buhari?
Har yanzu duk wani saƙo da za ka yi wa Buhari, wani irin saƙo ne ba a yi masa ba. Ya san ni, na san shi, kowa nasa ya san ni. Mun zazzauna shi a Kaduna, mun zauna da shi a Daura, mun zauna da shi a Bila, ba ɗaya ba biyu ba. Duk abubuwan da ka sani me ban gaya masa ba. Amma tun da ba shi da tasiri akan komai, duk abin da aka kunsa masa tattara zai miƙa musu. Su kuma su ɗin nan suna cikin masu ƙazamin laifi, ba abin da ke gaban su illa Central Bank da NNPC da sauran abubuwan duk na tattalin arziki da guraren da za su je duk su nemi abin da suke so a ba su ko su hana abin da zai faru a tattalin su. Duk irin wannan matsaloli ne wanda yake mu sai dai mu wa kanmu karatun ta nutsu, Mu tattara kayan mu gaba ɗaya mu koma ga Allah, mu tsaya ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da shata mai ya tsaya ga Annabi Muhammadu. Saboda in ka gane cewa kowane irin abu ba zai faru ba sai in mutane sun yi jaza abin ya faru. Tunda Ubangiji subhanahu wataala ya ce in mun ga alheri shine, in mun ga saɓanin alheri, mun ga rashin alheri, mu muka jawo kanmu. Kuma ya ce ba zai canja ba sai mun canja. Tunda Annabi ya ce mana in mun ga barna mu kauda ita, ai kai ma ka san akwai magana. Yace in ba mu da ƙarfi mu hana da baki, in ba mu da ƙarfi da za mu iya da baki ba, mu kasance masu raunin imanin mu a zuci. To kaga ai ya gaya mana cewa in ba mu yi ɗayan waɗannan ba muka bari ana yi, to idan fushin Allah ya tashi afkawa, to ba zai tsaya kan iya wanda suka jawo waɗannan masifu masu fajirci da luwaɗi da maɗigo da neman mata da kisan kai da tawaye ma'auni da saba alƙawari da rashin yin zakka da rashin yin littafin da Allah mai tsarki ba. Zai shafi kowa da kowa da shi sa aka kallafa wa kowa da kowa ya yi ƙoƙarin hanawa gwargwaron ikon da yake da shi na hanawa. Saboda haka magana ce na yanzu karatu ya koma, mun gama da masu mulki, mu dawo kan mu da ake mulka. Ko ubanka ne yake maka limanci ya rafkanuwa, za ka ce da shi subhanallahi. Idan ya gane ya gyara shi kenan a miƙe, idan bai gane ba bai gyara ba, ka janwo shi baya, ka ɗauko ko da ɗanka ne jikansa kenan ya zama limamin ijaku in ya iya. Saboda duk wani iya sallah ai liman ne. In ya iya kabli da ba'adi, ya san duk kowane irin rukuni na hukuncen hukuncen sallah, magana ta kare. Kowa ka samu ina sallah, in ka ga alama ya iya, shi ka bi shi ku yi jam'i. Saboda haka magana ce ta cewa yanzu karatun ya tashi daga duk wani ɓarawo azzalimi faji ɗan ƙungiyar asiri, ko ma wani iri ne shi, ko ɗan waye shi, ko wani irin mukami ke riƙe da shi, ko wani irin raɓadani ne shi, ko mai shagobarsa, ko mai gatansa. Mu babban gatan mu Allah. Duk wani yake tare da Allah shine da rinjaye. Wallahi tallahi kai kanka san abin da sa na rinjaye kowa, saboda Allah ne yake tare da ni, yake tare da Allah. In ba da haka ba, inda dan taɓa zalimai barayi ne fajirai in ƙungiyar asiri, da tuni ma an manta da ni a doron ƙasa. To amma da ke Allah Allah ne, sun saba Allah ne kuma na saba musu.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, mun gode ƙwarai da gaske.
Ne ma na gode ƙwarai da gaske.